شورا بالنبي مؤدما فينا المسلمين وإننا
وقد صار أئمة علم الصالحون تقادما.
وفينا رجال سابقون وإننا للأقدام قد ملحق كان المتلزم. صلاة وتسليم على أحمد وآل وأصحاب صراطا مقوما. صلى الله عليه وعلى آله وسلم. To, Maulanmu Shehu Ibrahim cikin yana yabon manzan Allah yana cewa hadallahu aqwaman bi nuri khawariqin wa bisaybi hadil badru man kana ajrama. Manzan Allah hadallahu aqwaman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryatar da gungu gungun mutane, runduna runduna, manzan Allah ya shiryatar da su. Yau addinin nan duk wanda kaji ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shiriyar manzan Allah. Manzan Allah shi kadai dinsa, shi kadai dinsa ya taho da saƙo daga Allah, duniya gaba ɗaya tana juye, ya ce duk ta juya ta fuskanci Allah. Shi ɗaya ya zo da abu ɗaya ya sa kowa ya bi, shi ne Allah rabbul izzati. Lokacin kafin bayyana shugaba sallama, a ɗakin Ka'aba kawai ana da gunkuna gunkuna baya 313 ko 360 jimaluma. Amma manzo Allah sallama ran da aka haife shi ma sai aka ji gunkunan suna magana, suna faɗin cewa ya jale amrun naje rajulun fase ya ƙulu la ilaha illallah. Aka ji gunkuna suna faɗa. Kuma kaga ran da shugaba sallama ya je fatahu Makkata, manzan Allah sallama in ya jawo gunki shikenan, daga cikin wasu daga cikin gumakan har tasbihi suke, suna tsarkake Allah, suna gaida manzan Allah. Duk wanda ya zama shine wanda aka fi kaddara shi a cikin gumakan, sai manzan Allah ya jawo shi ce kad ja al haqq wa zahaqa al batil innal batil kana zahuqa. Manzan Allah sallallahu alaihi sai ya jawo shi tare da fa a sani cewa yusabbihu lillahi ma fi samawati ko wal ard wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbina. Kaka ga ka yi gasar saki gunki a gidanka ka ajiye shi yana bauta Allah kalan bautar da yake, kai ka bashi, kai ka bi shi ya bi Allah. Yawa in ka je sai ka gane kai asara kai. So to don haka shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shiryatar da runduna runduna, yawa binuri khawariqin da harbul alati. Manzo Allah ya yi mu'jizozi, yana daga cikin mu'jizan manzon Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rana za ta sulme yasa ta zama la'asar. Manzo Allah ya riƙe tsakuwa a hannunsa sun yi tasbihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira wata ta sauko ta rabu biyu, ta shiga ta nuna rigarsa ta fita, ta nuna rigarsa ta fito, ta ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Akuyan sai da Atika ba nono, ramammiya ke kashashiya, manzo Allah yana taba ta ta cika ta din, aka tatsi nonuwanta. Raƙumin sai da jakin sai da Halimatu Sadiya, manzo Allah ana ɗaura shi shikenan ya cika ya timtim. Ita kanta sai da Halimatu Sadiya Allah ya canja halittarta. Raƙumi ya kawo ƙaran masu shigun manzon Allah. Damo yankeke ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shaida. Barewa ta yi shaida ga manzon Allah. Zaki, kura duk sun yi kira abu abi manzon Allah. Dutsen Uhudu ya girgiza ya yi kuka saboda shugaban sallallahu alaihi wasallam yana kansa. Manzon Allah ya ce uskut ya Uhudu, a kanka akwai sadiku, akwai shahidaini. Kututturen dibino ya yi kuka a masallaci, kowa na ji saboda kewar rabuwa da manzon Allah. Manzon Allah a halitta duka babu wanda bai san shi. In ya zo wucewa ta wajen bishiya sai ka ji bishiyoyi suna sallama, suna gaisuwa ga manzon Allah. Duwatsu suna sallama a gare shi. Manzon Allah wani ya zo ya ce ya Rasulullah, in kai annabi ne ba zan yadda ba sai ka kira bishiyar nan. Ya ce je ka ce in ji ni ta zo. Kai din ka je ka ce ta zo. Bishiyar ta girgije ta fito, ta fito baki ɗaya ta fito tana tafiya tana rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ta zo ta shaida gaskiyar manzon Allah, ta koma ta zauna inda yake. To mu'jizozin annabi ba za su irgu ba. To amma akwai wanda da yawa har al'adatin annabi ne, wannan mu'jizozin ne yasa suka yarda da manzon Allah. Na'am.
يفيد علوما
To manzon Allah yufidu uluman fa'idati. Annabi ya ba da ilimai, ilimai ya ba da ilimai masu kwaranya, masu fa'ida. Manzon Allah ya taba tsayuwa a huɗu ba ɗaya akan mimbari, sai da ya ba da labari tun farkon duniya har ƙarshen duniya, har 'yan wuta suka shiga wuta, har 'yan aljanna suka shiga aljanna.
Manzon Allah ya taɓa tsayuwa a wata sallah, sai da ya ce duk abin da yake na ilimin Allah ne ya halitta akan doron ƙasar nan, sai da aka zo aka da shi ta gabana. Duk abin da ka sani na ilimin Allah, babu abin da manzon Allah bai sani ba. Eh, ai siffan Allah ne al-ilmu ko al-alimu, sai ce na manzon Allah ne. Ma'ana duk ilimin Allah yana gurin manzon Allah. Ƙarshen ilimi shine annabi ya san Allah sanin gani ga ka. Shikenan manzon Allah ya ba da ilimai masu kwaranya.
يبيد جيوشا.
Wa magnaman, annabi ya ba da ganimomi. Akwai wanda kuma ganima suka zo ci, manzo Allah ya ba da ganima ko manzo Allah za a ji yaƙi. Dama shi yana daga cikin mu'jizar manzon Allah ma, Allah ya halatta masa ganima. Sauran al'ummatai in suka je yaƙi, in an samu ganima, to alaman Allah ya karɓa shine ku ajiye ta, wuta zo cinye ta. To manzo Allah, Allah ya ce ka ci kayanka ya Rasulullah. Tare da shi an samu ma bayarwa yake. Manzo Allah ko wanda ya ba su ganima, wasu an ba su raƙuma 100, wasu an ba su raƙuma 100, wasu an ƙara musu 100, wasu an ba su Abbas. Manzo Allah ya zo ya ce ya Rasulullahi, ka bani. Manzo Allah ya ce to ka ɗebi da kanka. Manzo Allah ne mai kyautar ɗebi da kanka. Ya ba shi, ya ɗeba, ya ɗeba, ya ɗeba, ya ɗeba. Ya ce ya Rasulullahi, ɗaura ne. Ce a rage dai, ka ɗebi daidai ka, ka ɗau iya abin da za ka yi ɗauka. To yanzu akwai wani shugaba ko wani mai mukamin da zai saka ɗakin kuɗi ya ce ɗebi da kanka? To a gwada mana a gani. A yanya za a akwai wanda ba zai ɗauko ba kuwa? To ko biyar biyar ne za a ɗebi miliyoyi. Yawwa, to manzo Allah ya ba da ganimomi na Yubidu juyushan lidolali a ramrama, ya tarwatsa rundunar kafiri kuma kafirci.
يبيد جيوشا.
Manzan Allah ya tarwatsa rundunar kafirci saboda ba ka taɓa samun abin yaki ba, ya shiga kansu baki ɗaya yana a nan nabiyu la khazib, annabi ne Abdul Mudallibi ko yana tafiya. Wa yawma Hunainin fara al-jamsh wadahu ala nabi qala al-Mustafa wa Bakar. Shi kadai ya kare yaƙi ko ya ɗebi tsako a hannunsa ya kwatsa musu, Allah ya tarwatsa su, ya rinka karan Uhudu ba fada ma ba ya ce rabuwa ya gida huɗu ba. In an yi nan a ga ta shine, in an yi ta nan a ga ta shine. Tare da haka kuma ya fi kowa tausayi a halittar Allah. Na'am. To manzo Allah ya tarwatsa rundunar kafirai. Duk wani kafiri shayin gamuwa da annabi yake. Duk taurin kan Abu Jahili, duk yanda Abu Jahili ke da taurin kai, shayi yake a ce mai yau an kai karan shi gun manzon Allah. Kaga wani bawan Allah ko Abu Jahili ya ci bashin sa, ya zo karɓa, ya ce ƙarfi ya ci. Sai wasu suka mai ba'a, suka mai izgili, wai ba mai iya karɓa ma bashin kan nan sai Muhammadu Rasulullah, ka je ka gaya masa. Su wai sun yi ne irin kaman ji suke ba a isa ba. Sai je ga manzon Allah. Manzon Allah kuma basirun bisiril gaibi ne qabla kiyani, kan abu ya zo ma ya san an yayi. Shikenan ya ce to mu je in karɓa maka. Haka suka ce to mu je in karɓa maka. Shikenan shugaba sallallahu alaihi wasallama, lokacin ma Abu Jahil yana kurin a in na kama shi, in na gan shi. Shikenan sai ga shugaba ya bayyana. Shikenan Abu Jahil yana gani kawai sai fara kyarma, sai fara bari, sai hankalinsa ya tashi, sai ya gigice, firgice. Zai ce ya Muhammad, menene? Ya ce wani yana bin ka bashi ko? Ya ce to shiga ka ɗauko mai kayansa. Eh, shiga gida da gudu maza maza, ya ɗauko bashi ya zo ya biya. Sai kuma mata ce kurin banza nan kake ce in ka kama shi sai kai kaza, kai kaza. Na ce ba ku ga abin da na gani ba ne, ba ku ga abin da na gani ba ne. Su shi ya ga abin, sun ga abin da ya gani. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a karɓo din masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama na cewa asabatin ya zama cewa ya karɓa wannan sahabi, ya karɓa wannan sahabi bashin sa wurin manzon Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jarumi ne. In kana neman jarumi to ba ka samu kamar manzon Allah ba. Na'am.
Amma hudahu al-arab karhan.
Fa amma hudawul arda karhan wa da'atan. Na'am. Hudawul arda fa am, na'am, fa amma hudawul arda karhan wa da'atan. Manzon Allah hudawu fa ammal arda, shiriyan annabi ta game ƙasa, babu inda shiriyan annabi bata shiga ba ko. Gashi dai yau a Gombe muke, duka mutanen waye ne mu? Mutanen shugaba sallallahu alaihi wasallam ne. In ka je Bauchi haka, in ka je ina haka, duk inda ka je mutanen shugaba sallallahu alaihi wasallam ne. To shiriyan annabi ta game ƙasa, kowa ya samu shiriyan manzon Allah. Shi kadai ya ɗauko da kwan la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, ya raba ta gida gida, ya raba ta anguwa anguwa, ya raba ta gari gari, ya raba ta ƙasa ƙasa. Yau duk wanda ka ji ya ce Allah, sababin manzon Allah ne. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shari'arsa ta game ƙasa baki ɗaya.
Urubun wa ujumun arshada.
Larabawa da bebaye manzon Allah ko ina shari'an annabi ta game, babu inda yau.
Tabbata gare ka Allah tare da manzan Allah abun cikewa. Manzan Allah shine abun godewa. Godiya ga annabi godiya ga Allah ne. Duk abun da ake yi wa Allah to ja'izi ne a yi wa manzan Allah. Ma alama an yi wa Allah shine a yi wa manzan Allah. In kai ma Allah ka yi wa annabi. Man aba rasula to.
وقد صار فينا المسلمون.
Wa qad sara fina almuslimin muslimuna wa indana. Wala mu shobara ya ce wa qad sara fina almuslimina, haƙiƙa a cikin mu ɗin nan akwai manya manya fina almuslimina a'immat ilmi, akwai musulmai daga cikin mu a'immat ilimin, akwai kuma shugabannin ilimi salihuna, mutanen kirki, takarruma, kamar su Imamu Maliku kenan. A cikin mu kaga mu yanzu duka mazhabar tariqa Shehu Tijani duka Malikiya muke bi. To a cikin wannan, a cikin ma'ana addinin manzo Allah nan yau akwai shugabannin addinin musulunci, ko kuma a cikin urbun wa ujuman, to a cikin ujuman din akwai shugabannin addinin musulunci. Wannan duka falalan karama mu'jizan manzon Allah ne.
وفينا رجال سابقون.
To a cikin kwaranyan mun nan kuma a cikin mu inji Shehu, rijalun sabiquna, muna da manya-manyan rijalai a cikin Maulanmu Shehu Ibrahim. Akwai manya-manyan rijalai ko irin Maulanmu Shehu Ali Arazu a yayi Shehu aya ko kaga shi wani irin rijalu ne a cikin Allah da rijalan suke cewa shi rijalu ne. Ga takawa, ga zuhudu, ga kas da kai dan Allah, ga kyauta, ga infaki, ga tsoron Allah, ga zikiri, ga salatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babban abu daga cikin ɗabi'u Maulan Musho Ali Arazu shine bai taɓa zagin kowa ba, bai taɓa gulman wani ba, bai taɓa yi da mutane ba. Duk shagalinsa cikin Allah, cikin manzon Allah. Ya ce kuma shi ba kowa bane, shi ba komi bane. Allah ya ƙara masa karama.
إلى الطاب ختم الأحبه كنزا.
Na'am. A cikin mu fa akwai ɗin Shehu yana da manya-manyan almajirai. Akwai Shehu Gibrima, akwai Shehu Sani Kafinga, akwai Shehu Atiku, akwai Shehu Man Tijjani, akwai Shehu Ahmad Ali Abdul Fati, ga irin su Maulana Shehu Dairu, su Shehu Manzo, su Shehu Mudubu Tukur da sauran bayan Allah, su Shehu Mudubu Jilan da sauran almajiran Shehu ba za su irgu ba. To a ciki akwai shugaban, akwai katim lilaqba, katimul aqdabi. Muna da katimul aqdab, shine Maulanmu Shehu Tijjani, wanda alhamdulillah yau muna ranar aihuwar Maulanmu Shehu Tijjani, wanda Maulanmu Shehu Tijjani shine shugaban waliyan Allah, shine kudubul makatum, shine kudubul aqdab. Ba ana nufin kudubul maktum ko kudubul aqdab ana nufin daga shi babu waliyi ba ne. A akwai waliyai, shi cikamakon waliyai ne, daga shi ba wanda zai zo da wata ɗariƙa kafin shi, kuma ana nufin ba a yi kamarsa ba, haka kuma bayan shi ba za a yi kamarsa ba. Waliyai sun ba da labari, suna ta maganan cewa kairu shuyukhina dar imamu na Tijani zil akhlaq, mafi alkhairin shehunan zamani babu ya Shehu Tijani. Kafin shi babu kamar shi, haka a bayan shi ba yi shi. Wanda suka gabata kafin shi da suka ga suna ta ba da labarin zai zo, zai zo, in ya zo yana gaba da mu. Da ya zo aka gane shi ne, sai aka ta cewa shi ne, shi ne, Allah ya sa mu samu daga gare shi. Kaga ya zama Shehu Tijani shine shugaban wannan shugaban waliyan Allah. Ko wala mu Shehu Tijanin nan sharifi ne, jikan manzon Allah, wanda yau irin yau a ranaku shine ranan da aka haifi Maulan mu Shehu Tijani. Kuma Shehu Tijani kamar yadda aka sani sunansa Ahmad Tijani, sunan mahaifinsa Muhammad, sunan mahaifin mahaifinsa Muktar dan Ahmad dan Muhammad dan Aliyu dan Ahmad dan Salim dan Abul Eid dan Salim dan Abdullahi dan Abbas dan Abdul Jabbar dan Idris dan Idris dan Muhammad dan Abdullahi al-Kamil dan Muhammadu Nafsu Zakiya dan Ahmad dan Aliyu Zainul Abidin dan Hassanul Musanna dan Hassanul Siddi dan Imamu Aliyu mijin Sayyidatuna Fadima yar Annabi Muhammadu. Wannan shine Maulana Shehu Tijani, sharifi ne, jikan manzon Allah, wanda kuma shine shugaban waliyan Allah baki ɗaya, kuma shine mai ɗariƙar mu wanda ya sadu da Annabi ya kazata lama naman sai da rujudi ya bashi wannan ɗariƙa. Maulana Shehu Tijani ya ce, Maulana Shehu Bara ya ce a cikin mu akwai Maulana Shehu Tijani, na'am, Wanda ya zama kanzal mutsal sama, wani irin taska ce a bar nema.
كنزا المطلسما.
Maulana Shehu Tijani shine kanzal mutsal sama, na'am. Shehu ya ce salatun wa taslimun ala Taha Ahmadun, salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga Ɗaha, wanda shine zababbe. Annabi Muhammadu zababbe ne daga Allah, gaban annabi da baya zabi ne. Bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan, qarnan ba da qarnan. Allah ya zaɓe ni daga mafi alkhairin bani Adam, ƙarni bayan ƙarni sai Allah ya tantance wanda su ne iyayen manzan Allah.
Wa taqallubaka fi sajidin, an tantance ka, an zaɓe ka daga masu sujada ne ya Rasulullahi. To manzo Allah gaba da bayan shi zababban Allah ne. Inna ma bu'istu la yutammima makarim al-akhlaq. To dan haka shi mai ado da shine daha zababbe, Ahmadu wanda kuma shine Ahmadu, wa al ali tare da iyalan gidansa, wa sahabi da sahabbansa. Na'am.
مع الآل وآل
Wa alin wa ashabin, da iyalan gidansa da sahabbansa.
Siraɗan.
Siraɗan muqawwama. Wannan iyalan gidan Annabi da sahabban manzon Allah su siraɗan wata hayya ce muqawwama, miƙaƙƙiya. Yawwa, duk wanda ya kama ahalin gidan manzon Allah ya kama wata hanya miƙaƙƙiya. Ahli baiti ka safinatu nuhim man ta'allaqa bihim naja. Qur'ani abinda Allah ya faɗa mana cewa ko ba ma neman komai sakamako a gunku illa al-mawaddata fil qurba. Da haka iyalan gidan Annabi hanya ce miƙaƙƙiya, shi yasa ma muka kama Shehu Tijjani. Ko wallahi Shehu Tijjani ai sharifi ne, jikan manzon Allah. A irin wannan rana aka haifi wallahi Shehu Tijjani. Muna addu'a Allah ya ƙara masa karama, muna roƙo Allah ya ƙara masa karama, Allah ya yi mana arzikin rayuwa a ɗariƙar Shehu Tijjani da mutuwa a ciki da tashi a ƙarƙashin tutarsa. Allah ka bar mu almajiran Shehu Tijjani. Wannan arzikin ka ranar da shi ga 'ya'yanmu da zuriyarmu da tsatsanmu da duk abin da zai fita a jikinmu. Allah ka ba mu 'ya'yan da za su zama almajiran Shehu Tijjani, kadimansa. Allah ya ƙara masa karama, ƙara kusantarsa da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka karanta kuskure Allah ya yafe mana, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu amfanin sa. Allah ƙara Annabi wasila da fadila, Allah ƙara Shehu Tijjani karama, Allah saka wa Shehu Ibrahim da alheri, wala mu shi Allah saka masa alkhairi, khalifa Allah ya taimaka masa, iyayen mu Allah saka musu, Allah ya ji kansu wanda suka mutu, Allah wanda muke raye da su ba su lafiya cikakkiya, ba mu abin da za mu musu hidima, ka ɗauki nauyin su, ka jibance su. Ƴaƴan mu Allah shiryatar da su, kai musu albarka, ka tarbiyantar mana. Wanda da yake da wata larura Allah ya ɗauke masa, wanda ke wata buƙata Allah ya biya masa, wanda ke bin sa bashi Allah ya biya masa, wanda yake da wani damuwa Allah ya yi masa, wanda ba su lafiya Allah ba su lafiya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan doka da aka daga daura mana Allah ka ɗauke mana. Wannan annabi da yake zuwa Allah ka lamunce mana, ka yassare mana abin da za mu manzo Allah hidima. Allah ka sa annabi ya farin ciki da mu, kowan mu Allah ya biya bukatunsa. Akwai ɗaya daga cikin mutanen wannan anguwa, ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan Malam Ibrahim Joda, Dr. Ibrahim ina jin sunansa shi ko, Allah ya karɓe sa ɗazu, Allah ya masa gafara, Allah ya yafe masa, Allah ya kyautata rayuwar mu, Allah ka sa mu gama lafiya. Fatiha da Salatul Fati.